Kallon mu a yau mun karɓi bakuncin wato matashin ɗan siyasa kuma shugaban fafutukar wato goyawa wato ɗan takarar jam'iyyar NNPP na ƙasa, wato Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, magoya baya a faɗin Najeriya, wato Alhaji Nasir Isa Garin Malam, wanda kuma za mu tattauna da shi a yau a kan abin da ya shafi wato tafiyar siyasar 2023 kuma da ita kanta NNPP ɗin a wato Najeriya ƙarƙashin a wato Madugu a Dr. Rabiu Kwankwaso. Ciyaman, barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barkan mu dai, malam.
To, masha Allah. To, a farko mu fara da ita wannan ƙungiya taka ta fafutukar neman goyon baya ga shi wannan Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Kawo yanzu wannan ƙungiya ta game jihohi nawa?
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam.
A wannan ƙungiya tamu ta Kwankwasiya National Youth Congress ta game ƙungiya, ta game jihohi aƙalla jiha 36 da Abuja, babban birnin tarayya, da bakwai.
Masha Allah.
Insha Allah.
To kuma tun yaushe ne aka samar da ita, kuma menene dai a ce babban abin da kuka fi mayar da hankali a kai a wajen wato nuna goyon bayan ku ga shi Rabiu Kwankwaso?
Eh to, akalla wannan ƙungiya mun kafa ta, aƙalla ta kai shekara 8 da kafuwa.
To, tun ma kafin ita NNPP din kenan.
Insha Allah.
To me ƙungiyar ke yi?
Eh to, ƙungiyar a kowa ya dai ya san tsari na Kwankwasiya, kuma kan an ce Kwankwasiya, Kwankwasiya adalci, kuma Kwankwasiya amana. So wannan ƙungiya babu abin da take fafutuka a kama irin yadda ainihin jagoranta na duniya, na duk duniya, wato Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso kenan.
Ba na Najeriya ba?
Na duk duniya ne gaba ɗaya.
Akwai NNPP a wata ƙasar ce?
Kwankwasiya ƙungiya ce ai. Kwankwasiya ka tambaye ni.
To, kuna da wasu rassa ne a sassan duniya?
Kwarai da gaske. A Saudiya akwai Kwankwasiya, a America akwai Kwankwasiya, Ingila akwai Kwankwasiya, a London akwai. A jihohin ƙasashe na duniya ɗaya ne inda zan ce maka babu ɗariƙar.
To amma 'yan ƙasar ne suke wannan ƙungiyar ko kuma 'yan Najeriya ne mazauna can?
Eh, akwai 'yan Najeriya da suke Kwankwasiya, kuma yanzu abin ya kai ga wasu daga cikin.